Kar ka yadda kai zaluncin ka samu iko, don dukkan zalunci ƙarshensa nadama ne. Idanunka guda biyu suna bacci a dare, wanda ka zalunta kuma idansa na farke, yana roƙon Allah, "Allah, wane ya zalunce ni, Allah ka saka mini." Idon Allah baya bacci, Allah zai amsa masa. Wanda ka zalunta, ko fajiri ne ko ɗan luwaɗi ka zalunta, idan kana position na power, wallahi gobe kiyama in yi addu'a tun a duniya Allah zai saka masa. Annabi ya ce ko fajiri aka zalunta, Allah yana amsawa. Shi yasa wanda yake da dama ta shugabanci, ba abin da ke kashe shugabanci irin zalunci. Mutum yana ga yana da power, sai ka zalunci wane, ka ci amanar wane, ka ƙwace kaza na wane, ka cuci wane, wallahi za ka yi nadama. Azzalimi bai taɓa yin zalunci ya yi nasara ba. Kawai riƙon talala aiki Allah yake masa, akwai ran da zai kama shi. Shi yasa duk wanda ke da shugabanci, kai kaffa kaffa da zalunci. Ko monitor aka baka aji, kar kai zalunci. Headmaster kake ko principal, kar kai zalunci. A makarantar islamiyya ne, kar kai zalunci. Ko ina kake, kana ciyama na local government har zuwa shugaban kasa, kar ka zalunci kowa. In ka zalunta, zai yi addu'a, kuma idon Allah baya bacci. Duk wanda aka zalunta ya ce, "Allah ka saka mun," wallahi Allah zai saka masa. Wanda suka san Allah akwai Allah, shi ya halicce su, irin mushrikan Makka, in ka zalunce su, suka zalunce ka, in ka zo ka ba ka ce, "Ya Allah," sai hankalinsu ya tashi. Su fa mushrikai ne, amma tunda sun yadda akwai Allah, rububiyya, a uluhiyya ake da matsala, in aka yi addu'a tsoro suke ji. Shi yasa duk abin da kake, kar ka yi zalunci. Iyali aka baka a gida, ka aure ta, kar ka zalunce ta. ‘Ya'yanka, kar ka zalunce su. Akwai mai wannan, ya haɗa mata biyu gida babu adalci, ko uku ko huɗu, babu zalunci, babu adalci. In an yi magana ya ce, "To dama ita talaka ne, nan ɗin ma ya fi gidan ubanta." Haka zai gaya mata. Wannan zalunci ne. Duk abin da aka baka, kar ka yi zalunci. In amana ce ta al'umma, dukiya a hannu, kar ka yi zalunci. Duk abin da ka ɗauka na naira 1, za ka tsaya gaba ga Allah gobe kiyama ka yi bayani. Kuma zalunci ne rashin placement of priority. Al'ummar mu ana fama, babu ruwa, babu abincin da za a ci, ilimi ya lalace, babu kiwon lafiya. Dole amana ta al'umma a duba me yafi komai muhimmanci a society. Dole mu gane scale of preference. Akwai fiqhul aulawiyat. Mu duba manyan matsalolin al'umma, su za mu sa a gaba: gyara tarbiyya, harkar ilimi, harkar kiwon lafiya, harkar noma, industrialization, samar da ayyuka wa mutane. Waɗannan su ne fa muhimman matsalolinmu mu yanzu a arewa. Waɗannan su za mu tunkara na haƙiƙa, mu tunkare su, ilmantar da 'ya'yanmu, koya musu sana'o'i, gyara harkar noma, gyara tarbiyyar al'umma, kiwon lafiya, zama duk mutum da bai da lafiya zai je asibiti, za a saurare shi kuma za a magance abin da ya dame shi. A farfado da kamfanoni. Yanzu da kamfani nawa ne a Funtuwa? Ba ma wai cikin jiha ba, Funtuwa da lokacin kamfani nawa ne? Da a Kano kamfani nawa ne? Yanzu an bar mu daga kamfanin shinkafa kawai a martsaita a cika buhu, sai kamfanin pure water. Abubuwa nawa muke yi?